Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Aka siye alƙali, alƙali ya tura ni gidan yari. Don haka na fito na kashe shi, shi ma na aika shi lahira. Kina jina ko ba kya jina? Ki sa haka a kanki, kin ji?
To. To da Allah ka bar ni jin ɗauko ta. Kaji ya ce ita kaɗai ce ta rage a makaranta, da Allah da Allah. Kai.
Wace makaranta take?
Nurul Huda da yake Shagari Kwatas.
Wane layi? Wane layi?
Tana layi na 10.
Wa za ki dawo ya je ɗauko ta?
Babu wallahi.
Babu inda za ki fita. Idan har ba ki da wanda zai je ya ɗauko ta, to sai dai ta zama a can.
Ban taɓa barin kowa ya je ya ɗauko ta ba, ni ke ɗauko ta. Idan suka ji ni shiru, za su yi tunani lallai akwai wani matsala. Kuma in matsalan za ta iya biyowa na.
Idan matsalar ta biyo ki, da ke da ita, ni kuma zan yi maganin ku gaba ɗaya.
Dan Allah ka taimaka. Ka taimaka.
Tunda ba ki da wanda zai ɗauko ta, ni ina da ita.
Eh, ina da ita, ina da ita, zan kira ta yanzu za ta je ta ɗauko ta. Ka yi haƙuri.
Me passcode ɗinki?
Hannun saka.
Tunda kin ce ba ki da wanda zai ɗauko.
Ka yi haƙuri. Ba sai ka tura kowa ba, ina da wacce za ta ɗauko ta. Zan kira ta yanzu za ta je ta ɗauko ta.
Me sunanta?
Ba ni wayan kira ta, wata ce.
Me sunanta a wayarki da kike sayo?
Amina Bawa na saka.
Ki buga mata waya. Ki gaya mata cewa wani abu ya riƙe ki. Ba za ki samu damar zuwa ki ɗauki yarinyarki ba. Saboda haka ta taimaka miki ta je ta ɗauko ta, idan kin kammala za ki je ki ɗauke ta.
Ba nan za a kawo ta ba, akwai inda zan sa a kai ta.
Ɗan zagade.
Gogo.
Zanare.
Gida.
Jujusko. Black.
Ragin aiki.
By right, yau za a tafi Legas. Haka ne? To tafiya Legas ba za ta yi ba.
Abin da muke da shi, mun riga mun rasa. Don haka me za mu zauna?
Abin da muke da shi ba mu rasa ba. Kuma yau za mu dawo da shi idan duk kun shirya.
Ta yaya?
Ka san me kake faɗa ku agogo?
Na san me nake faɗi.
Yanzu dai gaya musu abin da yake faruwa.
Ta yaya kake tunanin za mu karɓo wannan kwalemar daga hannunmu?
Takun kaniya.
Ɗari ba ɗaya ne.
Ciki shi za mu iya zama ɗari.
Gayan nan fa wanda jakar nan take hannunsa yana dogon jari, an yanke masa 21.
Baya kurkuku.
To yana ina, agogo?
Yana jewa. Ina da gulamai a kurkuku.
Ta yaya za a yi mutumin da ya gudo daga kurkuku kuma ya je tadda alƙali suna shari'a a ce za a same shi a cikin gida?
Ba jan wuya ba ne ba. Ba shi da wani tunani face gida. Kurkuku ko awa 3 kai a cikinta, in ka fito baka da wani tunani sai gida. Musamman wanda yake ba jan wuya ba. Yana gidan, idan muka je ba ma ya gidan, jakar mu za mu ɗauko ko ta halin ƙaƙa mai tafiyar.
To agogo, mu duka mana.
Haka na ci dama ai.
Ba wai.
Mu tafi.
Na gaya miki labari na da kika samu ba haka ba ne. Ba abin da zai samu yarki.
Alo? Amina? Wai da Allah kina ina? Kina ina? To yauwa, da Allah ki je makarantar su Nusaiba. Eh, akwai wani abu ne da ya tsayar da ni. Kuma ban san lokacin da zan gama ba, so da Allah ki je makarantar mana sai ki ɗauko min ita. Ki kai ta gidan Anti Umma.
Da Allah ki sauri, kin ji? Duk an watse, saura ita ɗaya. Yawa.
Kabiru ne. Na samu mafaka a wani gida. Eh, ina gidan wata mata Maryam, wata ma'aikaciyar lafiya wadda take aiki a asibitin Al-Ihsan da ke Tarauni. Maryam tana da 'ya Nasiba wacce take makaranta a Nurul Huda da ke unguwar Shagari Kwatas, layi na 10. Abin da nake so da kai, tun da kai ka fi kusa da wajen, kai maza ka hanzarta, ka je bakin makarantar. Za ka ga wata mata ta zo za ta ɗau wata yarinya. Ka tsaya ka nutsu, ka bi su, ka ga gidan da za ta kai yarinya. Idan har wannan matar ta yi kuskuren tona min asiri, zan maka waya ku koma gidan ku sace ta, sannan ku kashe ta.
Me zafi haka? No. Ba zai ba haka muka yi da kai ba.
Sai na ji ka.
Ba haka muka yi ba.
Ke kaɗai ke ce wacce za ki iya ceton rayuwar 'yarki. Idan kika tona min asiri, ko da an tafi da ni, zan ba da umarni ɗauko 'yarki a kashe ta.
Hello, sir. Yes, sir. Eh, har yanzu dai kawo yanzu dai ba mu samu wani abu kwakwara ba. So amma duk inda ya kamata mu rufe duka dama gate huɗu ne a wajen sa. Yes, sir. Eh, mu kuma muna nan main gate ɗin da shigowa mun yi blocking nata. Yeah, yes, sir. Okay, sir. Thank you, sir.
Gaskiya ba za mu haɗu ba. Wallahi ba wasa nake ba, da gaske nake. Saboda ba zan zo gidanka ba. Bai min laifin komai ba. Kawai ina so a rama wa kura aniyarta. Sai dai kai ka zo gidana, zan tura maka adireshin yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki zo nan. Ba haka muka zo yi ba, ni da wuri.
Ke, kin ga wannan da ya cire rigar, sunansa ɗan zagade. Dalilin da yasa ake ce ma ɗan zagade, shi yana iya wa mata fyaɗe. Ni kuma ba na fyaɗe, amma ina iya kashewa. Tambaya zan miki ƙwaya ɗaya. Idan kika ba mu haɗin kai kika gaya mana gaskiya, za ki ci gaba da rayuwarki har zuwa inda Allah ya tsara miki. Amma idan kika kuskure, Allah ya bani dama a hannuna, Shekira bayan ɗan zagade ya dakarta ki. Kin ji?
Wallahi duk abin da kake haka za a yi. Allah na zan faɗi gaskiya.
Good girl. Ina ina?
Wallahi baya gidan nan.
Ka bari in kashe fankan nan kawai. Ka bari in kashe fankan nan.
Wallahi yana prison. Allah, wallahi yana prison.
Ɗan zagade. Saura minti 1 zan baka dama kai da abin da ya dace. Ke. Me na ce miki?
Wallahi Allah da gaske nake wallahi.
Idan kika yi mana ƙarya.
Boss. An gama, an gama, boss.
Ni ma an tafi agogo. Agogo zan kashe fanka.
Eh. Eh. What? A haba. Okay, to ga mu nan zuwa. Ga mu nan inside in boss.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har kiɗan sama uwar gida.
Ina 'yan uwana maza da mata, na zo muku da wani albishir mai daɗi. Wannan ita ce Rizoli Creamer. Ita nake sha idan zan yi karin kumallo, ga daɗi ga kuma garɗi. Wannan shine Rizoli Cafe, yana ƙara mun kuzari. Kar ku manta, ga Rizoli Creamer ga kuma Rizoli Cafe.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madaran nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in jan samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so, Kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer, ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Assalamu alaikum.
Ai motar ki na gani. Na ce ashe baki je bikin ba.
Me yasa baka kira ni lokacin da zaka zo ba?
A'a, ai baki sani ba, wayata ne babu caji. Kuma ni tsakana ma da ba ma nan ne ni yanzu zuwa ba straight. Kawai dai da yake mun yi magana da ke, ai mun yi magana da ke, nace miki zan zuwa ma sai bayan ƙarfe 9.
Ai da ka kira ni kuwa.
Waya na ganki ne wani iri, me ke damun ki?
Ban jin daɗi ne sosai.
Me ke damun ki?
Ina ga kamar zazzaɓi ne ke so ya kama ni.
Amma kin tabbata zazzaɓin ne ko kuma dai wani abu ne? Ki faɗa min gaskiya.
Kamar yaya in gaya maka gaskiya? Na gaya maka zazzaɓi ne yake abin nan.
A to ai ki duk kin firgice ni. Na sani ko wata cuta ce aka gaya miki mai firgitarwa.
Kamar yaya? Kana ji, ina da abin da zan je in yi yanzu. Kawai ka tashi ka tafi. An jima sai mu haɗu idan na gama.
Ina Nusaiba?
Nusaiba? Tana gidan Anti Umma ne. Yanzu ma zan je in ɗauko ta, sannan sai in wuce in je in yi abin da yake gabana.
A to ai yanzu tunda na zo kuma magana zuwa ma ai kin ga ba zai yi ba.
A'a, ka yi haƙuri, ka tafi. Babu maganar anjima, yanzu ni ma fita zan yi. Saboda haka ba dama ba lokacin da muka yi da kai ba. Sai ka dawo anjima idan na dawo.
Oh, kina nufin ni ba ni da muhimmanci kenan.
Idan kana da muhimmanci ka sani, idan baka da muhimmanci ma ka sani. Saboda haka kawai ka tafi. Dama mun sa lokaci sai da daddare ne. Sai ka dawo.
Wai lafiya ko Maryam? Ko dai kina da wata ajanda ne?
Kamar yaya wata ajanda? Ni kawai ina da uzuri ne a gabana. Saboda haka ka tafi, ni ma in je in yi abin da yake gabana.
Ah, to ai na gani kina ta wani acting kamar baki so ba in zo da na zo a wannan lokacin. Sannan kina ta so in tafi.
Kawai ka je don Allah, don Allah. Ka tafi.
Wai tsaya. Wai ke, wai wani kike jira ne ko kuma menene, ko wani kika ajiye ne shi sa kike mun kura da hali?
Zargi na kake yi yanzu?
Ba maganar zargi ba ne, na gane kina ta wani cewa in tafi, in tafi, in tafi, na kasa gane miki.
Kawai ka taimaka ka tafi, in ni ma zan fita ne. Zan je in gama abin da yake gabana.
Kin ga, wallahi babu inda zan je. In ma wani kika ce ya zo ya same ki, sai dai ya zo ya same ki a nan. A nan zan zauna in jira ki, ki je unguwar ki.
Ka tashi ka tafi.
Wallahi babu inda za ni.
To shikenan. Lokacin rabuwanmu ne ya zo.
Ya aka yi? Da ya mun mana, wai ya aka yi ne?
Normal. Wata ƙaramar gulamiya na gani a cikin nan tana kasa.
A ciki?
Ya wuce ne.
Ba ita muke nema ba. Kawai mu koma.
Da ɗan dagari mun duba toilet ɗin baya ciki.
To da ya dawo ina ije, ya za ku ce mana kun duba ba kowa?
Banda wancan ɗakin kaɗai da muka ga wannan yarinyar tana bacci, ba kowa a cikin gidan nan.
‘Yata ce ba ta da lafiya. Wallahi tun da na auri mijina, ban da baƙin ciki babu abin da nake kwasa a gidansa. Wallahi zaman nan kuke gani da nake a cikin gidan nan, wallahi zaman haƙuri nake. Da ni wata mai gajeren kwana ce, wallahi da na daɗe da mutuwa tuntuni. Yanzu da zan samu dama, da za ka gane hakan.
Zagade.
Gogo.
Na ji fita zan baka da ita.
Shi ne dar.
Ka ga fita na, saboda haka dan Allah ka fita, zan kulle gida.
Ai sai yanzu na gane. Sai yanzu na gane duk hanya hanya da kike ƙoƙarin ki min dan in tafi ne. Ashe wani ɗan iska kika kawo. Kika ajiye a gidan nan ko? Shi yasa kike taimakon hannunka mai sana'a ne.
Allah ina gaya maka gwara ka fita.
To na gan shi. Kai. Fito.
Ka fita kawai.
Fito dan uwarka.
Ka fita.
Ko baka ji ba ne? Yau za a yi tashin hankali. Na ce dan uwarka fito na ga kafafunka.
Ga na fito don uwarka in ka isa ka ci gaba da zagi na. Na ce ka ci gaba da zagi na.
Barka. Barka ne. Wallahi ban san kai ba ne a ciki.
Yanzu ka sani ai. Ɗan iska kawai. Tun ɗazu gidan ubanka ne? Tana ta ce ka tashi ka fita, ka tashi ka fita, ka ƙi ka fita, ka nace.
A'a. Shiri nake dama zan fita dama da na ta fito din ne na ce kawai bari in zo in wuce.
Lokacin tafiya ai ya ƙure ma kuma idan ka ga ka fita daga gidan nan sai dai lahira. Shege mara mutunci, kai ka zo fasikanci ko?
A wa iyazu billahi. Fasikanci.
To yau babu lokaci.
A abin da yake kawo dama wallahi tilawa ne nake zuwa miki da ita nake abin da.
Tilawa uwarka kake mata? Ɗan iska?
Dan girman Allah ka haƙuri wallahi zan tafi wallahi ba zan tafiya zan yi.
Kai idan ka sake min maganar bani haƙuri wallahi zan fasa ma kai wallahi.
Dan Allah ki sa baki mana dan Allah.
Ina zan sa baki? Ina zaune a nan tun ɗazu nake ce maka ka fita. Ka ce ka ga canji a fuska na ƙoƙari nake ka tafi saboda ka samu kar ka shiga tashin hankalin da nake ciki. Amma ka dage ka zauna ka nace ka kafe ka tsare ka ce kai ba za ka tafi ba. Shikenan.
Yalla bai.
Mu taru.
Yalla bai a mun alfarma don Allah. Wallahi ina da matsala ne a gida.
Kai shige.
Yalla bai na shiga ka san kan gidan mata aure kamar.
Oh, gidan.
Aure. Kai wai sirri.
Ya ma san hanya.
Lalataccen banza. Kuna kwartanci ko?
Ni ba kwarto ba ne.
Ƙarya zan ma? Ƙarya zan ma? Kwarto ne kai.
Na ji ni kwarto ne. Lalura ce.
Samu guri ka zauna. Zauna! Magana kake yi?
A'a.
Nan ne wajenka. Ba inda za ka daga nan. In ban da san a ɗibi banza ba abin da aka sani. Zauna. Zauna. Da a zatona gidan wata mutuniyar kirki, mutuniyar arziki na faɗo mata. Amma a yanzu na fahimci cewa ke ba ƙaramar 'yar harka ba ce. Saboda haka ba za ki ƙara samun wani sassauci daga gurina ba. Kin ji abin da na faɗa.
Ke, zan doron kaina, dai na ce zan abu sai na yi. Kai ina nake jin ba waya.
Hello, hello?
Rejectin fa ta yi. A'a, bari in sake gwadawa.
Wayar wace wannan?
Ta wace.
Kai ta ajiyunka.
Ka fita.
Ya zan fita? To na fita kai ka shiga. Wai gani ma ka ci? Fita wata ma.
Ki da koyarki. Wa ya kirawo ki? Kirawo lambar da aka kirawo ki. Ki magana da ita normal, idan kika yi wata alama da ta nuna kina cikin wani hali. Hands free za ki danna.
Hello ƙawata. Hello Aisha. Na zo ƙofar gidanku ina ta knocking, kuma na ga ƙofar gidan ta waje a buɗe amma ta ce an kulle shiru. Bana nan ne. Ta kuma katse min waya.
Yawwa, barka dai.
Mai gidan yana nan ne?
A'a, baya nan.
Matar gidan fa?
Tana ciki.
To yi, ce ne muna magana da ita. Ni ma na sun gama.
Ta.
Yawwa, kun ƙaraso? A ba sai kun sako ba. Ofisa, ku ƙarasa can ƙarshen layi. Ka gane ko? Kuna jina ko? Ku yi blocking line. Ku tabbata kowane gida kun shiga kun yi sacin kowane gida. Amma ku nuna mutane cewar shi wannan sacin ɗin shi za su za taimaka, ba wai taimakon mu ba ne ba. Go.
Ranka ya daɗe, ban taɓa ganin ɗan iska irin wannan.
Ya gamu da uban shegu kwa. A rana ɗaya ka kashe alƙali? Ka kashe ɗan sanda ka gudo? Da Allah ki haƙuri. Me laifi muka biyo. Yau ɗin nan ya fito daga prison. Nan take kashe alƙali ya kuma kashe ɗan sanda.
Subhanallah.
Saboda haka da Allah za mu shiga cikin gidan nan, idan ba gidanki ba ne kaɗai, duk wannan kowane gida za a yi sashin ɗinsa. Za mu shiga, za a duba ko za mu iya samun shi a cikin gidan nan.
Kuma muna da tabbacin yana nan a unguwar nan. Ɓuyan mana yayi, amma duk inda yake za mu sace.
To in haka ne ai babu matsala. Za ku iya shiga saboda mu ma an kun shiga ai kun taimake mu.
To shi kenan.
Irin ku muke so a ƙasar nan. Shiga ki duba.
Bismillah.
Sai kuma ka ɗan tare nan, ka gane ko? Ka saurara sosai ko yaya ka ji ɗan wani gurin. Bi.
An gama.
Go. Dan matsa mana can kuma kai kana nan kana samun bindiga nan.
Ashe iskancin da kike a waya ya fi a zahiri. Ke dai ba mutuniyar kirki ba ce. Lalatacciya. Kai. Ke da wa kuke wannan iskancin ne ke? Magana ke muke, da kike wannan iskancin?
To ai ba ni kaɗai nake yi.
Ke da wa kike yi? Tuniyar banza, mutuniyar wofi. Idan kika yi wasa da ranki zan fita daga gidan nan. Wallahi. Tashi.
Kana da aure? Tambaye ka nake ai, kana ji na, kana da aure?
Ni ban da aure.
Kar ka yi min ƙarya. Wallahi idan ka sake kai min ƙarya ranka zai ɓaci. Zan sake tambayar ka, kana da aure?
Ina da aure.
To. ‘Ya'yanka nawa? Yaranka nawa? Ai ka ji ni.
‘Ya'yana uku.
Menene sunansu?
Da Abubakar, da Amira, da Khadija.
A wace unguwa kake kai?
A Kundila.
Wane layi?
Layin clinic.
Layin clinic. Gida mai lamba nawa? Gida mai lamba nawa?
Gida mai lamba 26.
26. A ina kake aiki kai?
Kana wasa fa, kar ka bari raina fa ya ɓaci na saki dalman nan a kanka.
Ni aiki da ni masu koyar da tarbiyya ne.
Kamar ya masu koyar da tarbiyya, me kenan? Me aikin ka?
Hizba.
Hizba?
Eh.
Hizba ka ce?
Hizba.
Ok. Wato ku ne irin waɗanda kuke shiga cikin rigar hukuma kuna ɓata musu suna ko? An ce a yi umarni a yi da kyakkyawa, ko kun tsame kanku kuna zuwa kuna yin baɗala ko?
Wa iyazu billahi.
Lalataccen banza.
Wa iyazu billahi. Auren ta ba zan yi ba.
Auren ubanka za kai? Don ubanka? Shege! In ka sake ɗaga mun murya kai mun bai suna fasa ma kai. Gurbataccen banza.
Ido na fa.
Go samun password ɗinki.
Yalla bai, ido na fa.
Kana kusa? Yawwa. Ka je Kundila Maiduguri Road, Line Clinic, gida mai lamba 26. Ka tsaya daidai gidan ka zama on standby. Wataƙila akwai aikin gaggawa da zan iya sa ka aiwatar min. Ka saurari umarnina. Sai ka ji ni.
Gidana ba, gidana ba. Yalla bai, me ya haɗa gidana da
Wani kuskure kaɗan za ka yi ko karambani, ya zamana ka sa rayuwar 'ya'yanka a cikin haɗari da salwanta. Ba na maimaita zance idan na yi shi. Wannan shi ne tabbas. Saboda haka, kar ka sake bani haƙuri. Mutumin banza.
Kai, kirawo Black. Wace ce ita ta zo ƙofar gidanki?
Black! Wani sagiri ne ya zo ƙofa halifan nan?
Wata yarinya ce a ƙofar gidan, amma da alama tana so ta shigo.
Ita kaɗai ce? Agogo, wata yarinya ta ce a tsaye a wajen.
Ke, waye sake kira?
Wannan ƙawata da ke waje ne. Ita ce.
Ki ɗaga kiranta ko ki kira ta ku kammala abin da za ku yi da ita. Idan ta ci gaba da daɗewa.
Agogo, ka bari in je in kashe ta a wajen ma.
Now, ai Black suna waje. Ke, ki kira ta ki sallame ta ta ware, ƙofar gidan nan a cike take da yarana. Idan ta ƙara daɗewa sai na sa sun kashe ta.
Ga ta nan ma, ita take kira.
Aisha. Yau sai faman kashe min waya kike na kira ki. Me yake faruwa ne?
Ma'am, lafiya ƙalau, ina wani abu ne.
Idan kina wani abun sai in tsaya a ƙofar gida in jira ki.
Na gaya miki ai bana gida.
A'a, to baki da matsala, zan jira ki ai har ki dawo. Zuwa fa ne miki da labari mai daɗi in gaya miki.
Kin ga, kawai ki tafi, idan na dawo zan kira ki, saboda inda nake zan iya daɗewa. Zan ma daɗewa, ba wai zan iya daɗewa, zan ma daɗe. Kawai ki tafi kawai, na zo zan kira ki.
In kin dawo kya gaya min.
Ehe.
Taimaka ka bani wayana, tun ɗazu sai kira na ake yi. Ka bani in amsa.
Kina da dafaffen abinci a gidan nan?
Ba ni da dafaffen abinci, sai dai ko za a dafa maka.
Ba za ki dafa abinci ya ci?
Kai mana.
Dole ki samu dama ki samu wani abu na ci, ki je ki gaya wa 'yan sanda a zo a kama ni, ko kuma na mutu ma gabaki ɗaya, ki kashe ni.
Zargin da kake yi wallahi ba shi ba ne a zuciyata ba.
Saboda me?
To me yasa zan son kashe ka? Fata na kawai ka bar min gidan nan da ƙafafunka. Ina ganin haka shine zai zama mun alheri a gare ni. Ka bani in amsa wayan nan.
Za ki amsa ba. Kuma ki sani babu ke babu sauran ansa waya a cikin gidan nan. Har sai in na tafi. Shigo mu je kicin. Je kicin.
Haka zan yi girkin.
Kina da noodles?
Akwai.
Manya ne ko ƙanana?
Ƙanana ne.
Samun guda biyu. Kin ga, kar ki samu komai, iya abin da yake zuwa da ita wannan su da ki zazzaga mu. Kin ji? Sannan kar ki dafa ta tayi rukun. Sama sama. Maza maza ta maza maza maza.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kaɗe ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har ki ɗan san uwar gida.
A Malam Jumana. Ke faruwa ne?
A'a, ban gane ba.
Ina za ku je? Naga kowa ya saka jallabiya kala-kala masu launi iri-iri.
Ban gane.
Biki za ku?
A'a. Ai sabon wanka kenan.
Au, sabon wanka?
Kwarai kuwa.
Ina zan samu?
SDU Trading Company sun hutar da ku zuwa ƙasashen waje don sayan jallabiyoyi. Domin kuwa suna kawo muku su har nan gida Najeriya kuma cikin farashi mai sauƙi. Ku hanzarta garzayawa Kantin Kwari, gidan gwamnan Maraɗi, shago mai lamba 1, 2, 3 har ma da 4. Ko ginin Ganduje, shago mai lamba 6, 7, 377, 378, 389 da 509. Domin sayan jallabiyoyi, sayan ɗaiɗai ko sari. SDU Trading Company, rahusa, aminci da inganci shine takenmu.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau.
Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Sub. Bugu da ƙari, a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Sub shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Sub kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soap mu ne na farko, kuma mu ne warakarku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soap mu ne jagaba. Sai kun zo.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Dakata, dakata. Kai. Kamar motar Tahir nake gani a ƙofar gidan nan.
Hassana?
Ina Tahir?
Wani Tahir?
Ke dalla malama ka kira ina min hankali. Bayan na ga motar sa ƙofar gidan nan?
Haba Hassana, na ce miki ban ga Tahir ba. To ta yaya ma Tahir zai zo gidana?
Na ce miki ina yake?
Ban sani ba.
Damar rana an gaya min cewa an gan shi ya ɗauke ki. Ana so a sanar da ni da akwai wani abu a tsakaninku amma ban yarda ba. Sai na ɗauka kawai ya ɗauke ki ne saboda ya rage miki hanya. Gashi yanzu na zo gidan nan. Na kama shi a gidan amma kina neman ki ɓoye min.
Ban ga Tahir a gidan nan ba. Ban gan shi ba.
Wannan takalmin waye?
Wannan takalmin.
Dana dakata. Shegiya munafuka irin ki. Ina miki kallon ki aminiya ta ce, ashe kina zagayewa kina neman mijina. Wannan wace irin cin amana ce?
Ki haƙuri, ba tunanin da kike yi ba. Wannan
Dana rufe min baki yar gadon maciya amana. Wallahi yau sai kun ga tashin hankali da ban taɓa ganin irin shi ba. Yau sai na kashe ɗayan ku. Saboda haka duk inda yake mu je ki fito da shi.
Yin ɗaga ko in kashe ki. Mijinki yana cikin gidan nan amma kafin ki kai sai na kashe ki. Duk baki. Har ba miki ba. Shiga can ɗakin. Shiga nace. Ke ma fita fita.
Azzalimi maci amana. Ƙawata Tahir? Ni za ka riƙa bin ƙawata kana cin amana ta?
Ni fa gidan nan da kika gani wallahi wata sabga ce ta kawo ni.
Ƙarya kake munafiki. Wallahi sai ɗaya ya mutu a cikin mu. Ko ni ko ku.
Ke za ki fara mutuwa idan ba ki daina ɗaga min.
Wallahi sai dai ka kashe ni. Allah sai dai ka kashe ni amma ba zan bar su lafiya ba.
Kafin su su fara tafiya sai na fara kashe Khadija da Ilham.
‘Ya'yana? Ya aka yi kasan ‘ya'yana? Kaga dan Allah, dan Allah kar ka taɓa min yarana.
Na ajiye mutum ɗaya A bakin layin umarni na kaɗai yake jira. Kina yin wani wasa zan buga masa waya ya shiga kashe su gaba ɗaya kakaf.
Dan Allah kan
To idan ma kisan ne wacce ya kamata kashe ga ta nan a nan. Ranar muna ofis ka nuno ka a TV ta ce insha Allah ita za ta nuna 'yan sanda kai. Ko ba haka aka yi ba?
Ni za ki wa sharri yanzu?
Kai, kai, ni kisa ba matsala ta ba ne. Ko ba haka ba? Zai faɗa ne kawai kan wadda bata amince ko bata yi umarnin da na bata ba. Kuma nan, kuma can, kuma gefe.
To, amma dan Allah kar ka taɓa min yara, dan Allah.
Na gaya miki sharaɗin, saboda haka sai ki kiyaye, kamar yadda mijinki ya kiyaye.
Wannan ba mijina ba ne, dan wallahi a yau yau ɗin nan zai sake ni.
Wannan ku ta shafa ba abin da ya dame ni. Abin da nake so ku sani, rayuwar 'ya'yanku tana hannunku. Idan har kun kiyaye da irin dokokin da na kafa muku, to 'ya'yanku za su rayu. In ku ba haka ba, to shi kenan ƙarshen rayuwarsu ya zo. Ina wayarki? Ina wayarki?
Wayata tana falo, tana cikin jaka a falo.
Samu password.
Kai haƙuri.
Kana ina? Yawwa, ka matsa kusa da ƙofar gidan. Ka saurari flashing ɗina. Da ka gan shi, ka tabbata ka shiga cikin gidan, ka kashe dukkaninsu gabaki ɗaya.
Ha?
Yawwa, sai ka ji ni.
Yallaɓai, don Allah don Annabi kai haƙuri, kada ka taɓa mana 'ya'yanmu don Allah.
Rayuwar 'ya'yanku tana hannunku. Idan kun yi abin da na ce, to za su ci gaba da rayuwa. In kuwa ba haka ba akasin haka, ku tabbatar su ma za su wuce lahira. Matsawar in ban fita daga gidan nan lafiya.
Ranka ya daɗe, tunda mun bi umarninka don Allah ka saka mana yaran nan.
Kin ga rawani a kaina? Idan kika sake magana sai na buga miki wannan wayar. Shige ki.
Yallaɓai, wai sallah nake so.
Kaga. Ranka ya daɗe.
Yallaɓai, sallah nake so.
Ka daɗe.
Wai kun ɗauka wasa nake muku ne?
Ranka ya daɗe, kai haƙuri.
Kun ɗauka. Samu guri ku zauna. Sit down! Sit down!
Kai ta ƙone. Yanzu ina Hizbar?
Kinga, bai kamata kina matsayin matata ki dinga yawan mummunan zato ba. Wannan wajen da kika gani kika riske ni duk a cikin aikin Hizbar take.
Au, dama shi aikin Hizban haka yake? Na ce maka haka aikin Hizban yake? Ko da yake ban yi mamaki ba, tunda har ka iya cin amanar Hizba, don ka ci amana ta menene a ciki? Kuma wallahi ƙarshen mutumin banza ƙarshen ka.
Kenan, ni ba ni da bakin magana. Tun da kika riga kin same ni a gidan, duk bayanin da zan miki ba za ki fahimce ni ba.
Yadda zuciyata take tafarfasa a halin yanzu, da ina da halin da zan iya karɓan bindiga a hannun bawan Allah nan in harbe ka, wallahi da tuni na harbe ka.
Kar ki je ki yi abin da zai jawo 'ya'yanmu su shiga cikin haɗari. Ki bari ma mu gama da wannan masifar da muke ciki.
Ai saboda 'ya'yan na ƙyale ka, wallahi saboda su na ƙyale ka, da sai dai ya kashe ni bayan na kashe ka wallahi.
Me yasa kika kawo ta?
Me yasa ba zan kawo ta bayan ina ta kiran wai kin ki ɗagawa, kuma kin san da ba ta nan zaki ce in je in kai ta gida? Dama na taho da ita ne na zo na aje ta a maƙota, idan sun ji motsin ki sai su kawo miki ita. Kawai ina zuwa sai na ga motar ki a ƙofar gida. Dama kina nan kika ce min ba kya nan?
To me yasa baki kai ta wurin al'umma ba? Da can kika kai ta.
Maryam kenan. Ya kamata ki daina abin nan da kike yi. An taɓa kawo min gulma ban yarda ba sai yanzu da na gani da idona. Ya kamata a ce kin gyara kin sake aure ki daina irin wannan rayuwar da kike yi. Amma idan kin ga haka za ki ci gaba da yi, fine.
Wace irin rayuwa nake?
Look Maryam, ni ba yarinya bace ba. It's because you hit a guy in your room. That's fine. Ya kamata ki tunani ki canja rayuwa ki.
Kina ji? Ki saurare ni sosai.
Shige nan, ku shige nan, shige.
Yawo 'yan sanda.
Ya haƙuri, ba haka ba.
Ke? Rashin mutunci da zaki min kenan? Tukuna sannan za ki ga mara mutunci. Eh? Ni na tausaya miki.
Ka yi haƙuri.
In yarje miki.
Ba haka ba ne ba.
Eh? Ya ne? Eh? Eh? Sai lokacin da na harbe ki. Ke? Ba ki da mutunci? Ba ki da mutunci? Ke? Eh, dole ne. Na da koma.
Ya haƙuri.
Shiga cikin ɗaki. Shiga cikin ɗaki. Idan kika sake kuma kika wani abu a bakin ranki. Ba ki da mutunci. Ina miki takwas ko? Kin ga ina miki sauƙi ko?
Ya haƙuri.
Shine zaki mun gada zare.
Ya haƙuri.
To lokacin da na harbe ki ko na harbe ki, zaki gane shayi shayi ba.
Ya haƙuri. Waye? Ina zuwa.
Kira mun da hisban. Maza ki kwanto shi, kira mun da
Kana can ta. Ya haƙuri mana dai.
Kai, ga 'yan sanda sun zo nan gida. Ku ji da su. Ku tabbatar da cewa kun gaya musu babu kowa a gidan nan.
Ya haƙuri.
Idan kuka yi haka, to za ku ceci rayuwarku, ku ceci rayuwar ɗanku. Ke za ki ceci rayuwarki. Kai kuma ‘ya'yanka za su ceto. Idan kuka saki kuka yi wani abu wanda ya gagare ni, to ku tabbatar da cewa zamanin ba zai muku daɗi ba. Kun ji? Kun ji? A Maryam. Na jiran ku.
Barka dai. A lafiya lau. A ba wani matsala, ba matsala.
To shi kenan, sai an jima.
Eh, ya ake shi?
Sun tafi.
Sun tafi? Kun taimaka ma kanku. Kun taimaki kanku, ka taimaki kanka. Ke ba ta. Shege. Ai kai kanka wasan Hausa ma. Na ai babban actor. Ka bar wannan hisba, aiki bai dace da kai ba. Ka taimaki kanka. Zan bar gidan nan zuwa anjima, jira nake duhu yayi. Idan kuma bayan tafiya ta da minti 3 ko 4 ko 5 wani ya bi ni ko wani abu ko makamanta ko aka yi wani yunƙuri, to wallahi tallahi zan wuce ranku. Ba ku ba, har 'ya'yanku. Kuna ji na? Kuna ji na?
Mun ji.
Wato ina ganin bawan Allah nan ya ɓuya a wani waje ne, amma ba ku sani ba fa tsira yayi ba.
Gaskiya ne oga, gaskiya ne.
Duk kuma inda yake ina tabbatar muku da cewa sai mun zaya sai ya zo hannunmu.
Insha Allah.
Domin in ma ya bar nan unguwar, to ni na san inda za shi.
Yes sir. Insha Allah. Za mu yi iyaka ƙoƙari. Ko kwana za mu yi a nan oga.
Ba malam, yanzu za ka iya cin abinci muna cikin wannan alhinin? Eh? Haba. Na ce malam, yanzu tun da duhu ya shigo, ina ganin Kabir zai iya samu ya shigo.
Na gaya miki ki daina sa ran Kabir zai shigo gidan nan a halin yanzu. Saboda ya san gidan nan ina ɗaya daga cikin wuraren da za a iya zuwa neman sa. Kuma ba mamaki ma yanzu ba mamaki ba ne cewa jami'an tsaro na alaɓe suna son su gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na rasa me yasa Kabiru ya ɗauki wannan mataki wallahi. Da ya yi haƙuri ya bar wa Allah.
Ai da shi kenan, lokaci kankani ne fa ya rage mishi fa ya fito.
Kaddarar ta zo a haka.
Ke, yaya sunanki?
Aisha, Aisha.
Sunanki mai daraja ne. Ki taimaka wa kanki ki ci gaba da rayuwa. Kafin mijinki ya tafi kurkuku, ya shigo da wata jaka. Daloli ne a ciki. Jakar mu ce. Hakkinmu ne kuma gumunmu ne. Ranmu muka siyar, muka samo jakar. Sai ya sace ta ya kawo ta gidan nan. Na tabbata kin ganta. Gaya min inda take. Ki zauna lafiya, mu ma mu zauna lafiya. Ba ki manta wannan sunansa ba ko? Ina jakar mu take? Ko tari kika yi? Gana? Ya tsana. Na haka na yau gaba. Ko hamana ne a tsawon ki sai kin bashi. Ina jakar mu take?
Wallahi, wallahi, wallahi na rantse, wallahi, wallahi ban ganta ba, wallahi Allah ban ganta.
Ina yake ne? Ina yake ne? Ba ta mana lokaci.
Ke, kafin in zama maraji na yi karatu. Kin san me na karanta? Psychology. Ina jakar mu take? Idan kika sake cewa ba ki ganta ba ko ba ki san inda take ba.
Wallahi, wallahi ban ganta ba.
Ke. Ku duba gidan nan. Komai kankanta kuɗi ku caje ku nemo mana jakanmu.
Kai, mu duba gidan nan.
Ke. Jakan nan uwa rayuwa ta ce. Ba yacce za in haƙura da rayuwata, gwara ki raba ki da taki rayuwar. Kar ki sake su dawo su ce ba su ga jakan nan ba. Kun ganta?
Agogo, har shadda mun haska, shadda wajen sauke tunkunaye mun tare, babu komai na haƙƙin mu a gurin. Wannan matar ta san da haƙƙin magadan mu yake. Ko me aka kwanan nan? Kai, ko Hausa ba aka wannan kwanan?
Ke, ke matar aure ce. Ba ma ke ta haddin aure. Ba zan bari a yi miki fyaɗe ba, amma zan kashe ki. Bindiga za a ji ƙaran mutuwarki. Ba zan kashe ki da bindiga ta ba. Duk gyada ɗaya, zubin shida muke siya. Ba zan ba ta kuɗi a kan ki ba tunda ba mu samu kuɗi ba. Kina ji? Yanzu zan kashe ki da wannan. Kafin kashe ki kin ga ɗan zagare. Za su yi miki faɗi, bayan sun gama za su ɗauko min ƴarki. Sai na fara yanka ta, sai in kashe ki. Ɗan zagare.
Na gansu, na gansu, na gansu, na gansu daloli a cikin buƙatar na gansu.
Mai! Mai!
Shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Baiwar Allah, da Allah tun ɗazu ina ta bin ina ta son in tambaye ki amma kunya nake ji.
Kunya kuma baiwar Allah, ki tambaye ki mana kanki tsaye.
Wallahi na gani sai faman wani glowing kike yi kuma na ga ba wani kwalliya kika yi ba.
Wannan da kike gani shine sabulun Diba. Insha Allah zai gyara miki lafiyar fatar ki.
Ina da aure fa.
Kina da aure? Ba ki da damuwa. Wannan yayi amfani da shi. Wannan shine sabulun Diba. Babu shakka idan kuna amfani da shi, fatar ku za ta yi alfahari da ku. Ko kuma maza ga naku Snow.